To, an fahimta jama'a? Kuɗi sun samu haka a zamanin Sayyidina Umar, amma shi Sayyidina Umar sai bai almubazaranci ba. Sai ya dubi duk wani wanda ya zauna da Manzon Allah, namiji ko mace, sai sa aka yi mishi designing payroll system. Ko ma'aikacin gwamnati ne ko ba ma'aikacin gwamnati ba, ma'aikata suna nan da albashinsu, amma duk wani sahabi, namiji ko mace, sannan duk wasu 'ya'yan sahabbai, duk wasu marayu, duk wasu waɗanda mazajensu suka mutu, yasa aka yi mishi takarda gaba ɗaya, aka rubuta sunansu, sai aka ainihin zuba musu ainihin allowance za a rinka ba su duk kwana 20 zuwa 25 ga wata duka. Shine Aisha ta ce ba mu cinye na tsohon wata ba sai na sabon wata ya zo. Shekara 3 da ta wuce, ina jin ko shekara 4, ƙasar Saudi Arabia ta sake samun irin wannan kuɗin. Muna Saudiya a lokacin nan, wani abokinmu an ba shi kuɗi haka, ya zo ya baza su, sai ya gigice, ya kasa kirgawa. Ya ce, "Nawa ne nan?" Na ce, "A ƙirga mana." Ya ce ba zai iya ƙirga, wato ya zare ne, ba zai iya kirgawa ba, ya rude, ba zai iya kirgawa ba. In yi kaza, ya kaza, ya kaza, sai ce, "La haula wala quwwata illa billah." Ce Abdallah malikar rahma, Abdallah malikal insaniya. Ai in ya kama zai ƙirga, sai ya ce, "La haula wala quwwata illa billah." Sai ce Sarki Abdullahi sarkin rahama ne, sarkin mutunci ne, Abdallah malikar rahma, malikal insaniya. Aish tabgha ya sheikh? Wai sai ce mu, "Me kake buƙata ne, malam?" Sai ce mishi la, sai ce la. Ina fata an gane. Malami a primary school yana karɓar riyal 17,000. Sai ka buga 40,000 so 17,000. Sai a ce an ninka mai so biyar. To shine in ya zo gida sai rikice. Ko an fahimta? Wani ya ce zai yi ritaya, a yi ta lallashin shi, ya ce a shi ya samu abin da yake so haka. To shine da suka samu wannan kuɗin, jama'a, shine kuka ga waɗannan abubuwan da suke yi. Da Sarki Abdallah ya zo ya tsaya a nan daidai Babu Malik Fahad, daidai ƙofar Sarki Fahad, sunan ƙofa ce kawai, sai ce yana son a yi titi tun daga nan har Jidda kawai, a haka a tsaye kawai. Kamar ka ce tun daga nan har Kawo, ma'ana ce ina son ganin tashar Kawo haka, gida nawa za a buge? Ce ba komai. Aka kewaya filin Arafa, ya ce yana so a yi titin jirgin ƙasa, amma ba zai hana masu aikin hajji komai ba, su ci gaba duk wani gini kuma. Na haka kawai sai aka tada filoli filoli, sai aka tayar, sai aka tada titin jirgi a sama. Aka dawo Ka'aba, shine yanzu aka zo aka yi mata wani irin ƙari. Tsarki ya tabbata ga Allah. Da na san misalin zai kai mu ga haka, da na ɗauko muku bidiyon kun gani akan kwamfuta. Wato abin ba roba ba ne, ba katako ba ne, balle ka ce siminti ko dutse. A'a, a cikin kwana 2 za a iya zuwa a haɗa shi. In aka haɗa shi, an sake haɗa wani wurin sabon ɗawafi hawa biyu, kuma an so za a iya cire shi, sai Ka'aba ta koma yadda take, ba abin da za ka gani. Har sun riga sun gama. Shi yasa bana suka takaita ba da visa da sauransu saboda wannan aikin da ake. Sannan sun rusa waɗannan hotels, suna son su fitar da waɗannan tituna da ake magana. To ba nan ba, wannan riba ce aka samu irin taku ta PTF ta zamanin Abacha, raran man fetur. Riba ce aka samu, ba wasu kuɗi ne daga saman bakwai ba. Kuma kun samu irinsu a ƙasar nan. Shine sai aka ce za a yi wata jami'a. Kun ji ta a BBC ko? Har an gama jami'a, an ɗauki ɗalibai. Sai aka koma Jami'ar Islamiyya ta Madina, wadda duk duniya ba a taɓa kafa jami'a da take karantar da addinin Musulunci na gaskiya irin ta ba. Aka koma aka rusa ta, aka ce ba sauran ɗalibi biyu a ɗaki. Suka ce haramun ba'idin, kowane ɗalibi kwanan shi daban, kowane ɗalibi ɗakin shi daban, lokarka daban, komai naka daban. An faɗi wannan ko? Wallahi shekara ta kewayo, na shiga Jami'ar Islamiyya, kawai wani ɗan nan ya ce mini zo, sai na gan shi ɗakin shi daban. Na ce, "Oh, Allahu akbar, sarki goma zamani goma."
A da haka za a zube su haka, gashi nan kowa daga dan shi kana jin munsharin wani. Amma yanzu kai kaɗai a kwana ka rufe ka fita. Duk da suka gama wannan sai suka ce bai ba, sai aka dubi wani kwari. Jama'a, kaga Kubanni ko? Yadda kaga Kubanni ɗin nan, kwarin Kubanni ɗin nan a jikin Jami'ar Islamiyya shine Wadul Aqiq. Gaba ɗaya sai aka share shi kawai, sai aka ce a yi Jami'ar Islamiyya kuma ta Turanci. Jami'ar Islamiyya amma ta Turanci, yanzu a rinka karantar da English, pharmacy, medicine, law, engineering. Jami'ar Islamiyya ce amma Turanci ne kuma boko. Kuɗin ne ba an rasa yadda za a yi da su ba, amma shine ake ta kirkiro developmental projects irin wannan. Duk da gama sai aka ce to ai cikin garin Makka akwai matsalar ruwa. Cikin garin Makka akwai matsalar ruwa. Wannan irin matsalar ta cikin garin Makka ai ita ta faru a lokacin Sarki Fahad, aka rasa ya za a samar da ruwa a Mina da Muzdalifa da Arafa. Kun san sahabbai sun sha wuya, shi yasa suke cika jarkokinsu jajibarin Arafa sai su tafi da ita. Shi yasa aka sa wa ranar Yawmu Tarwiya, ranar cika buta da ruwa. Sarki Fahad a zamanin shi sai yasa aka yi geophysics, yasa a binciki ƙasar a gano ya za a iya tono ruwa a wurin. Sai aka gano duk dutsen da yake nan haka kuma yake ƙasa fiye da yadda yake a sama. Aka ce babu injin da zai fasa shi, sai ce a je a yo mai injin da zai fasa shi, shi a yi mai injin da zai fasa shi, a haƙo mai ruwan wurin yake so a sha. Shine aka je aka yi mishi injina da suka fasa, aka je aka yi borehole a ƙasan Mina da Arafa da Muzdalifa. Shi yasa ba alhajin da zai ce maka ya je Mina da Muzdalifa bai yi wanka da ruwan ɗumi ba. Ba dafawa ake ba, daga can ƙasan ƙasan dutse ne, kuma awa 24 ka buɗe za ka gan shi tar ya zubo. Amma a zamanin sahabbai babu ko ɗigo guda. Shi yasa har Sayyidina Abdullahi dan Umar yake cewa, "Idza ra'aytumul ma'a fi Muna wa ra'aytum akhshabaha qad ala ala jibaliha fantaziru sa'a." Yace duk ran da kuka ga ruwa a Mina, kuma duk ran da kuka ga tantunan Mina sun shallake duwatsun Mina, ya ce to duniya ta kusa tashi, ku jira saura kaɗan. Shine wannan zamanin da muke ciki. A wancan zamanin za su kafa tantunansu ne, in ka zo ba abin da za ka kalla sai me? Sai duwatsun. Amma a yanzu fa tantunan kawai ake kallo. Mun shiga da wani dattijo, muna zuwa ya ce nan kaburbuka ne, na ce rumfunan da za mu zauna ne. Sannan ba wannan ba, kaga waɗannan tantunan ko? To wuta ba ta cin su, sharifai ne. Ko an yi gobara su ba sa ƙonewa, sharifai ne, wuta ba ta cin su. Saboda gobarar da aka taɓa a lokacin Sarki Fahad wajen shekara 7 da ta wuce ko makamantan haka, sai ce to yana son a je a yo mishi tantunan da wuta ba ta cin su. Shi da aka je aka yo sharifan tantuna. Ka san sharifi an ce wuta ba ta cin, an ce, na ce ban ce ba, ina fata an gane. To jama'a kun ji, Abdullahi dan Umar ya ce duk ran da kuka ga tantunan nan sun fi duwatsun girma, to ku jira tashin kiyama. Ya ce duk ran da kuka ga ruwa a Mina, to wallahi jama'a yanzu in ka je ka kunna kan famfo ko shawa ko in baka kauce ba sai ta ja maka matsala a kanka da ƙarfi. Daga can ƙasan ƙasan dutse aka yi wuyarin. Kun ji aikin da ake da kuɗi jama'a. Sannan kar ku manta magana da na gaya muku ku 'yan Najeriya, mu ma sun yi mana irin yadda aka yi din ne. Sun yi mana mu ma irin yadda muka yi wa Liberia, ƙasar Saudi.